Cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Carlo Ancelotti yana tunanin buga wasa da jadawalin wasa 'yan baya huɗu, 'yan tsakiya huɗu da kuma 'yan gaba guda biyu a karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wasan ƙarshe na Copa del Rey. An bayyana cewa kocin zai amfani da 'yan wasan gaba guda biyu ne a wasan, kamar yadda jaridar Rediyo Marca ta bayyana. A wani furci da ya yi, ɗan wasan tsakiya Kevin De Bruyne ya ce ba zai yanke hukuncin komawa ɗaya daga cikin ƙungiyoyin abokan hamayyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ba a gasar Premier League idan ya bar ƙungiyar ta Etihad a ƙarshen kakar wasa ta bana, in ji jaridar Miro Football. A wani bincike da fagen wasanni ta yi, ta gano cewa ɗan wasa Raphinha shine ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na farko da ya ci ƙwallo tare da taimako guda 50 a kakar wasa guda ɗaya, tun bayan ɗan wasa Lionel Messi, Luis Suarez da ɗan wasa Neymar Jr. Wani labari ya bayyana cewa koci Xabi Alonso ya kasance babban fifiko ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a matsayin kocin da zai maye gurbin Carlo Ancelotti. An bayyana cewa Alonso ana ganin shi a matsayin kocin ƙungiyar ta gasar La Liga tun da jimawa bayan Ancelotti, amma har yanzu babu abin da aka cimma ko tattaunawa tukunna. Haka zalika, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen ba za ta hana Xabi Alonso tafiya ba idan ya so zai tafi. An bayyana cewa ƙungiyar tana sane da sha'awarsa na koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tun lokacin da kocin nata ya ƙi amincewa ya koma gasar Premier League. A nan kuma, a wani furci da ya yi, ɗan wasa Nicolas Jackson ya bayyana cewa gwarzona kuma abin koyi na ƙwallon ƙafa shine Cristiano Ronaldo. Lokacin da nake ƙarami shi nake so, da kuma ɗan wasa mai matuƙar ban mamaki a ƙwallon ƙafa, wato Ronaldo na ƙasar Brazil. Ina son sa da yawa, in ji Jackson. Ya ƙara da cewa ina so na zama kamar su a ƙwallon ƙafa, kamar yadda ya bayyana wa ɗan jaridar Sky Sports. Haka zalika, a nan ma an bayyana cewa ƙasar Saudi Arabia ta shirya tsaf domin karɓar bakuncin gasar cin kofin duniya mai ɗauke da tawagar ƙungiyoyin ƙasashe 64 a shekarar 2034. A wani furci da ya yi, Yarima Abdulaziz bin Turki Al-Faisal ya ce, a shirye muke ko kuma za mu kasance a shirye idan hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta yanke shawarar cewa wannan shine matakin da ya dace ga kowa da kowa. Za mu farin cikin ganin hakan, in ji shi, ya bayyana wa jaridar El Eco.